Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Littafin Tarkon Mutuwa na biyu, ci gaban littafin Dare Uku, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta. Sani da zan karanta muku shi Najib Ishaq Sale nake cewa masu raro, Salamu alaikum. Idan masu raro suna biye da mu kuma ba su manta ba, mun karanta muku littafin Tarkon Mutuwa, littafi na ɗaya. Yanzu kuma za mu shiga cikin littafi na biyu ba tare da ɓata lokaci ba. Idan masu raro suna biye da mu kuma ba su manta ba, a littafi na ɗaya ya ƙare ne a inda sada sarkin yaƙi ya zo daidai nan a labarinsa, sai suka ga wani narkeken aljani ya zo gare su. Da zuwa sai ya buɗe ƙofar kurkukun da suke ciki, ya jeho musu wata farar tasa a matsayin abincinsu. Aljanin ya mai da ƙofar ya rufe. A lokaci guda Kumar, Gulzar da Manisha suka leƙa cikin tasar domin ganin irin abincin, sai suka ga babu komai a ciki face idanu da kunnuwan 'yan uwansu bil'adama. Ta masu sauraro, a nan littafi na ɗaya ya ƙare. Idan masu sauraro suna biye da mu kuma ba su manta ba, yanzu kuma za mu shiga cikin littafi na biyu ba tare da ɓata lokaci ba. Tarkon Mutuwa, littafi na biyu, ci gaban littafin Dare Uku. Marubucin ya ci gaba da cewa lokacin da su Kumar suka ga irin abincin da aka kawo musu a cikin wannan tasa, sai suka dubi junansu su ukun cikin takaici. Kumar ya ce, "A cikinku akwai wanda ya taɓa cin naman mutum?" Kurci wannan tambaya sai Gurzal da Manisha suka bushe da dariya. Kawai sai Manisha ta kawar da tasar gefe ɗaya, ta dubi Kumar ta ce, "Ya kai abbana, kai sani cewa tun da ka fara ba mu labarin soyayyarka da Shumailat, sai na ji gaba ɗaya yunwa da ƙishirwar da nake ji sun kau. Amma kana yin shiru sai suka addabe ni. Na roƙe ka da ka ci gaba da wani labari domin in ji yadda tafiyarku ta kasance da kuma yadda Boka Karfuza ya ci amana ya gudu da Gimbiya Shumailat." Gurzal ya ce, "Hakika ni ma na ƙagu da son jin ci gaban wannan labari." Ko da jin wannan batu sai Kumar ya yi murmushi, sannan ya kama tonon ƙasa da hannunsa har ya yi rami mai ɗan zurfi. Kumar ya yi ajiyar zuciya ya ce, "To yanzu zan ci gaba da ba ku wani labari, watakila na ɗebe muku kewa har zuwa sa'ad da dare zai raba, domin labarin na da tsawo. Fargaba ta kawai ita ce idan yunwa ta sake addabar ku ban san yadda zan yi da ku ba." Ko da jin haka sai mamaki ya kama Gurzal da Manisha da jarumi El Najib suka ce. Manisha ta dube shi cikin mamaki ta ce, "Ya kai bana, me yasa baka damu da kanka ba ne sai mu? Ai kai ma dole ne yunwar ta dame ka." Kumar ya yi murmushi ce, "Ni ban damu da kaina ba domin ni zan iya rayuwa tsawon kwana 3 ba ci ba sha, amma na tabbata ku idan kuka kwana 3 a haka komai zai iya faruwa." Ko da gama faɗin hakan sai Kumar ya ci gaba da labari kamar haka. Bayan masu neman auren Gimbiya Shumailat sun gama fitowa tsakiyar filin fada, an tsatsaya bisa dawakai, ya zama cewa adadinmu ya kai 100. Sai Sarki Malhat ya ba da umarnin a je a kawo mana guziri mai yawa. Nan take kuwa aka kawo guzurin a cikin ƙanƙanin lokaci aka raba mana, kowa ya karɓi nasa daban. Nan take masu ‘yan uwa daga cikinmu suka shigo cikin filin fadar suna yin salama da ban kwana, wasu na kuka, wasu na alhini, domin sun san cewa abu ne mawuyaci a sake saduwa, saboda sanin irin masifan da ke cikin dajin Ruhil Shahat inda taskar masoya take. Wani abin mamaki da ya faru a sannan shine ni kaɗai ne wanda babu wanda ya zo wajensa don yin sallama, saboda kasancewar iyayena sun mutu tun ina yaro, kuma ba ni da sauran 'yan uwa ko dangi a birnin Hindu. Kurgin Beshmulat ta hango ni ni kaɗai babu abokin salama. Sai ta yunkura da nufin ta taho wajena, amma sai Sarki Malhat ya riƙo hannunta ya zaunar da ita. Sannan ya mata raɗa kunne ce, "Idan kika je wajensa yanzu za a gane cewa dama can kin daɗe kina son sa."
Me kike ci na baka na zubewa? Abin da tare za ku yi tafiyar. Ko da gama faɗin haka, sai Sarki Malhat ya miƙe tsaye da kansa ya shiga cikin filin fadar. Ya iso gabana ya tsaya, muka ƙura juna ido, kawai sai idanunsa suka ciko da ƙwalla ce, "Ya kai abokina, kai sanin cewa yau ne ranar farko da za ka yi tafiya kai kaɗai ba tare da ni ba. Ka tuna cewa duk yaƙin da za ka fita a baya tare muke fita, kuma tun daga ƙuruciyarmu kawo zuwa girmanmu ba mu taɓa rabuwa tsawon sama da kwana 3 ba. Amma sai gashi yau za mu rabu har zuwa tsawon aƙalla kwana 90. Ka sani cewa ina matuƙar ƙaunar ‘yar uwata Shumailat, saboda haka duk abin da zai faru a cikin wannan tafiya ka tabbatar da cewar ka sami nasara. Ka zamo zakara cikin wannan gasa domin nasararka ita ce farin cikin ‘yar uwata. A ƙarshe ina mai sanar da kai cewa na bar maka amanar ‘yar uwata a hannunka, kuma ina yi maka fatan alheri da fatan dawowar ku lafiya a cikin ƙoshin lafiya." Ko da gama wannan furci sai Sarki Malhat ya juya ya koma inda karagar mulkinsa take. Ya zauna kusa da Gimbiya Shumailat ya dube ta ce, "Ai sai ki miƙe ki shiga cikin gida ki kimtsa ki fito domin ke ake jira kawai." Da jin haka sai Shumailat ta miƙe tsaye cikin farin ciki ta shiga cikin gida. Jim kaɗan sai ga ta fito a cikin shiri bisa wani ingarman doki. Kuyangi 40 na kewaye da ita, su ma bisa dawakai iri ɗaya. Ba tare da ɓata lokaci ba, Sarki Malhat ya yi sallama da Gimbiya Shumailat. Gaba ɗaya matafiyan suka kama hanya suka nufi ƙofar fita daga cikin birnin Hindu. Sannan hankali muka fita muka ci gaba da tafiya. Tun ina waigowa ina hango birnin daga nesa har ya ɓace mini daga ni. Tafiya sannu-sannu kwana nesa, mu kwana nan mu tashi can. Sai da muka shafe kwana 16 muna keta dazuzzuka iri-iri daban-daban ba tare da mun haɗu da wani mugun abu ba, face dabbobin daji waɗanda idan suka hango mu ma daga nesa sai dai su watse. A tsawon waɗannan kwanaki ko sau ɗaya Shumailat ba ta yi magana da Sadauki Karfuza ba, kuma sai ta ƙi yarda ta sakar masa fuska. A duk sa'ad da ya matso kusa da ita domin ya yi mata magana sai ta murtuke fuska. Amma da zarar na yi mata magana sai ta saki fuska ta kama murmushi kamar wadda aka yi wa bisharar samun mulkin duniya. Kwatsam muna cikin tafiyar ne wani yammaci sai ga mu a cikin farkon dajin Ruhul Sahad. Da shigar mu cikin wannan daji sai kowa ya shiga taitayinsa domin mun san cewa mun shigo cikin tashin hankali. Gaba ɗaya dajin Ruhul Sahad a cike yake da dogayen bishiyoyi, sarƙaƙiya da manyan duwatsu kala-kala masu siffofi ababen tsoro. Wasu duwatsun siffofin aljanu gare su, wasu dodanni, wasu kuma dabbobin daji. Babu abin da zai bai mutum mamaki face tunanin yadda duwatsun suka wanzu a haka. Idan mutane ne suka sassaƙa duwatsun, to yaushe suka yi aikin? Adadin duwatsun ya wuce lissafi, kuma sun kasance rukuni-rukuni, kowane rukuni guda siffarsa iri daban. Rukunin farko da muka shiga duwatsu ne masu siffar mikiyoyi. Sai da muka shafe kusan rabinsa sannan muka iso tsakiyar waɗannan rukuni masu siffofin mikiyoyi. Ba zato ba tsammani sai kawai muka ga mikiyoyin nan sun rikide sun zama na gaske. Suna kaɗa fuka-fukansu. Saboda girman fuka-fukan nasu, take kaɗashin da suke ya haifar da mummunar guguwa wacce ta firgita dawakanmu suka kama tarjiya gami da hayaniya. Suna daga ƙafafunsu sama busassun ganyayen bishiya da suka farfaɗo ƙasa suka rinƙa tashi sama suna yawo a cikin iska. Ko da faruwar wannan al'amari sai gaba ɗayanmu muka zara takuba. Gimbiya Shumailat da kuyanginta kuwa sai suka kama ihu saboda razana suka dunƙule ƙasa. Wato suka faɗo daga kan dawakansu suka lulluɓe jikinsu da mayafai. Nan fa waɗannan miyagun mikiyoyi suka far mana suka kawo mana harin cafka da ƙafafunsu, kuma suna kawo mana sara da suka da tsinin bakinsu. A taƙaice dai nan take muka fara mugun artabu. Muna kai musu sara da suka da takubbanmu. A duk sa'ad da muka sari jikin mikiyoyin ko muka soke su sai dai mu ji ƙara ƙal tamkar haɗuwar ƙarfe da ƙarfe. Al'amarin da ya dugunzuma hankalinmu kenan domin mun san cewa aikin ba na wasa ba ne. Idan mikiya ta sami nasarar cafkar hannayen mutum biyu sai dai ka ga ta ja ta tsinke su daga cikin gangar jiki. Idan kuwa ta caka bakinta a cikin kwarmin ido take take zaro ƙwayar idon sai daga ga rami zururu.
Jini na zuba, mutum na ihu ya faɗi ƙasa matace. In ba da ni da Sadauki Karfuza Ibn Kimlas ba, babu wanda ke iya yaƙi da mikiyoyin har ya iya kare kansa game da mai da martani. Nan fa mikiyoyin suka shiga kashe abokan tafiyarmu tamkar an buɗe kasuwar ɗaukar rayuka, sai dai kaga jikin bil'adama na yawo a sama, jini na tartsuwa da malala a ƙas kamar an buɗe magudanar ruwa. Lokacin da muka ga barnar da mikiyoyin ke yi mana, sai hankalinmu ya dugunzuma ainun, muka rasa abin da ke mana daɗi. Kawai sai muka fara tunanin mafita. Ni da Sadauki Karfuza, don haka sai muka fara amfani da ƙarfin sihiri. Faruwar hakan ke da wuya sai salon yaƙin ya sauya, domin mun fara samun damar yi wa mikiyoyin mummunar ɓarna, domin mun fara samun damar yi wa mikiyoyin rauni, muna karkaɗo su daga sama. Ko da suka ga muna yi musu wannan ɓarna, sai gaba ɗayansu suka yi ci a kanmu, mu biyu rak, da nufin su yi mana rubdugu, su hallaka mu ta farat ɗaya. Amma sai muka ba su mamaki, domin ci gaba muka yi da ragargazar su suna faɗowa ƙasa matattu. Shi dai Sadauki Karfuza yana amfani ne da waɗansu gajerun adduna guda biyu waɗanda suka zama jazur tamkar an gasa su a cikin wuta. Da zarar ya sari jikin mikiyoyin da addarsa, sai ka ji kamar an ɗiga ruwa a cikin tafasasshen mai. Take mikiya za ta soye ta ƙone murus. Da an taɓa jikinta sai ka ga tana ruɓurɓushewa. Ni kuwa takwabina ce ta zama ta haske. Duk mikiyar da na sara sai jikinta ya tsatsage gaba ɗaya ya rugurguje. Ragowar abokan tafiyarmu kuwa sai suka ruga zuwa bayan bishiyoyi suka ɓuya suna leƙen abin da ke faruwa, domin sun san cewa faɗan ya wuce shirinsu. Sai da muka shafe sa'a guda muna wannan gumurzu ba mu samu damar kashe mikiyoyin ba saboda yawansu. Muna cikin haka ne wasu mikiyoyin guda biyu suka cafi kafaɗuna da nufin su lulluƙa da ni zuwa can ƙololuwar sama. Ko da Sadauki Karfuza ya lura da hakan, sai ya girgiza ya zama wani irin tsuntsu wanda ya fi mikiyoyin girma. Ya biyo mu zuwa sama ya dinga mangara mikiyoyin suka rinka faɗuwa ƙasa matattu. Duk mikiyar da ya yi wa mangara ɗaya nan take take zama gawa. Nan nan cikin ƙanƙanin lokaci ya gama kashe su gaba ɗaya. Ya goya ni bayansa muka sako ƙasa bisa turba a lokacin da sauran abokan tafiyar suka fito daga inda suka ɓoye suka rugu wajenmu. Gimbiya Shumailatima da kuyanginta sai suka mimmiƙe tsaye sakamakon sun ji dajin yayi tsit, babu karafniyar makamai da ihun mikiyoyin. Ko da suka ga babu abin da ya sami ɗaya daga cikinmu, sai suka cika da mamaki. Kuma da suka ga irin kisan da mikiyoyin suka yi wasu daga cikin abokan tafiyarmu na wulaƙanci, sai suka firgita ainun. Suka kama raɓe-raɓe domin gani suke yi kamar a koyaushe matattun mikiyoyin za su iya tashi.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.